Matsala ce wadda kowa zai san da cewa ba wannan lokacin wannan gwamnati ce ta faru ba, ta daɗe tana faruwa. Don haka abu ne wanda ba lokaci guda ake tunanin ya ƙare ba, abu ne wanda ake a hankali a hankali har lokacin da Allah kawo ƙarshe ne. Amma ina da tabbacin in Allah da a wannan gwamnati, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari kuma ya taimaka ma jami'an tsaro da ma'aikatar tsaro da duk wasu kayayyaki waɗanda ya kamata a ce akwai su, ya ba da a saya, kuma an sai yawancinsu, kuma an ba da odar wasu. Don haka in Allah da ina da tabbacin za a samu kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro a Najeriya, har dai arewacin Najeriya da ake addaba da wannan kisan gilla da ake yi da sace-sace al'umma da kuma sace-sacen dukiyar al'umma da kuma sace-sacen shanun mutane da ake yi a arewacin Najeriya.
Jihar ka ta Zamfara, wadda ka yi jagoranta shekara 4 matsayin gwamna, na daga cikin jihohin da wannan hare-haren 'yan bindiga da kuma satan mutane domin neman kuɗin fansa ya kamari. Ana ganin kamar Matawalle bai yin komai na taimaka wannan jiha, kama daga tura jami'an tsaro da sauransu. Shin watakila mutane ba san abin da ake yi ba ne ƙarƙashin ƙasa, koko me zaka ce?
To, mutane na ta wannan magana koyo shi da an yi magana a ce Matawalle, Matawalle, mutumin Zamfara yi magana ce Matawalle. Na farko abin da zai ganewa a nan shine ba dai gwamna nake ba yanzu na jihar Zamfara, minista nake na tsaro, kuma ministan nan ba ni kaɗai ma nake ba wanda zai kwaso sharar shi Matawalle ke zuba ma. Saboda mi? Saboda ganin cewa kamar ni ina ɗan jiha ko kuma ban iya wani abu. To alhamdulahi, duk da wannan abu ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina iya ƙoƙari na. Misali, sadda ina gwamna an ɗauki 'yan mata na Jangebe, an ɗauki kuma 'yan makaranta a Kaya, Maradun Local Government. Amma duk da haka ne iya ƙoƙari na, ba tare da gwamnatin tarayya ba, ba tare da tasa baki ba, ba tare da na yi kwakwazo ko na yi wata 'yan murya ba, ne iya ƙoƙari na daidai iya ƙarhin da Allah bani na mulki ne tabbatar da cewa mutanen na an sako su ba tare da gwamnatin tarayya ta sa baki ba ko ta sa kwabo ko ta sa wani abu ba, ba tare da na kashe ko kwabo ba, ni sako ni sa aka sako waɗannan mutane. Don haka kaga idan gwamna ya sa abin da yake, ina tunanin ya kamata a kowane gwamna ya mai da hankali ne a harkar tsaro. Ita gwamnatin tarayya inda za ta shigowa, inda za ta kawo jami'an tsaro, kuma dole in gwamnatin tarayya ta kai jami'an tsaro a kowace jiha, akwai gudunmuwa da gwamna ya kamata shi ma ya ba da ta tashi gefe da mutanen gari domin tabbatar da cewa waɗannan jami'an tsaro sun yi aiki lokacin da ya dace, da kuma an ba su bayanai na sirri waɗanda za su tai su daƙale duk wani abu da ke zuwa. Misali, ina gwamna, akwai 'yan sandan da na kawo cikin Gusau suka yi kusan wata 4 a cikin Gusau, inda ake zakalo waɗanda ke ba da bayanai na sirri, wato informant kenan. Mun kama informant da dama, kai ka sani, ka zo mun interview da wasu a wannan lokaci, an kama su da daman su, wasu an kai su gidan yari. Saboda haka dole ne, kamar da na faɗi, gwamnoni sai sun tashi tsaye, su kansu sun taka tasu rawa domin kare al'ummar su da kuma ganin cewa an samu tsaro.
Your Excellency, lokacin da kake faɗin irin rawar da gwamnoni ya kamata su taka, so da dama gwamnonin nan suna kuka cewar jami'an tsaron nan ko sun ba su umarni ba sa bin umarnin su, yawanci suna ansa umarni daga Abuja, wanda hakan ne ma sa suka kirkiro kusan jami'an tsaron su na jihohi. Ba ka ganin kila abin ya ci karhin su ne, ba yadda za su iya tunda tsaron na nan hannunku daga Abuja?
Ai mu lokacin, kamar da faɗa ma, ina gwamna a lokacin, jami'an tsaro idan muka ce musu su yi kaza, suna taya su yi. So ni ban yadda da cewa ana ba jami'an tsaro umarni daga Abuja ba. Wannan ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Jami'an tsaron nan ya kamata a ce ana yaba masu ƙoƙarin da suke, domin su ma mutane ne kuma su ma rayuwarsu ce suke badawa. Jami'an tsaron nan inda duk suka tahi ga jiha, to kusan suna ƙarƙashin gwamna, ba ƙarƙashin sama suke ba. Don haka gwamna in ya sai da zai iya taka rawar shi, shi zai yin ƙoƙarin yadda zai yin mu'amala da waɗannan jami'an tsaro, wanda zai sa duk wani abu da ya ce su yi za su su yi.
Sannan ina ganin kamata shi kowane gwamna ya kasance suna meeting da jami'an tsaro lokaci wa lokaci, jami'an tsaro suna ba shi bayanai wanda a gare su, shi kuma ya ba su ƙarfin gwiwa na a a yaƙi wannan. Misali zai ma sanda ina gwamna, ya yi lokacin da cewa ina ganin kamar jami'an tsaro ba su aiki, amma wata rana ko da wajen ƙarhe 1 na dare aka kirawo ni cewa ga barayi za su shiga cikin garin Tsafe. Ko da nake kiran jami'an tsaron nan, su har suna Tsafe ɗin, amma wasu za su ce man jami'an tsaro ba su aiki. Saboda kaga ya kamata su kansu jami'an tsaro a rinka masu adalci, sannan a san da cewa ba inda suke an san umarni, domin duk inda aka kai su suna taya da umarnin cewa duk inda suna ga 'yan ta'adda su far masu kuma su yaƙe su. Don haka idan wani kaga ya to yana cewa ba su bin umarni, to sai dai in shi wanda ke faɗin magana bai masu adalci ba, ko kuma shi yana da tashi wata matsala tattare da shi akan waɗannan jami'an tsaro. Amma babu inda ake ba wani jami'in tsaro umarni daga sama, babu shi. Umarnin da aka ba su da an yi posting ɗinsu ga gari shine su tahi duk inda ɗan ta'adda suke su gama da shi. Don haka babu umarnin da ya wuce wannan. Kuma lokacin da ake ta wannan, na sha in kira jami'in tsaro na Zamfara ko kuma na Katsina ko na Sokoto in ji mi ake ciki, yana ministan nan, kuma su yi min bayani, kuma a turo mana hotunan aikin da suka yi. To ni abin da kawai nake kira ga al'umma, su rinka godiya, su rinka yabawa ga su jami'an tsaron, domin su ba su ƙarfin gwiwa su ma su yi aiki. Kamar ce su ma mutane ne, su ma suna da rayuwa kuma suna sai da rayuwarsu, kuma sai ina iya ƙoƙarin su sosai sosai. Misali, a duk wani hada da ake yi da barayin nan, za ka ga cewa ko daga sama ne ko daga ƙasa. So kuma akwai Jibiya yana Katsina, wanda duk wani abu da za a yi za ga nan take ya ɗauki jirgi. Akwai lokacin da na kira shi wajen ƙarfe 1 na dare, mutanen Tsafe su shaida ne, shaida ne. Na taɓa ba ku sunan wani yaro wanda ya kira daga Tsafe ya ce ga ɓarayi nan shigo, kuma ni kirawo Jibiya ya kai da jirgi cikin daren na aka zo cikin garin Tsafe kuma aka samu nasara. Saboda haka suna ƙoƙari, koyo shi ka kira za ga sun tafi. Kamar na ce da ya kamata su al'umma da gwamnatota su samu alaƙa mai kyau tsakaninsu da jami'an tsaro.
Your Excellency, daidai lokacin da kake faɗin waɗannan hanyoyi na samun maslahar wannan al'amari, akwai wani abu da kusan ana kongoba ba ko kuma ana tankiya kan shi, wanda shine maganar sulhu ko akasin haka. Kai ya kake kallon wannan sulhu da 'yan bindigan nan?
Wato in ka tuna ni lokaci na yi sulhu ina gamna, su ma kai shaida ne, Zamfara mun taɓa yin wata 9 ba a taɓa kowa ba da aka yi sulhu. Amma a lokacin abubuwa suka shiga da yawa, mutane suka ga cewa ai bai kamata a yi sulhu ba, saboda a lokacin akwai matsaloli na siyasa da sauransu. Daga nan aka samu matsala. Tun daga lokacin da mun ce mun cire sulhu ɗin nan, daga wannan lokaci aka ta samun matsaloli na maganar tsaro. Kuma yadda ake cewa sulhu sulhu, wani irin sulhu? Ba wato ba buƙata ba wai sulhu ba ne, a magana ce ta ya za a yi a rage kashe al'umma. Yau idan kana gwamna ka taho ka ce kai ai ba ka sulhu, ba ma sai ka faɗa ba, ai ba sai ka faɗi cewa ba ka sulhun ba ko a'a, sai ka bar shi domin al'umma ka za ka kallo harin da ake kai ma al'umma. Ni a lokacin ina gwamna, abin da ne ta kallo kenan, domin kashe mutane da ake babu li babu la, na ga cewa ba ni da option ga lokacin, dole in yi domin in tabbatar da cewa na kare al'ummar jihar Zamfara daga wannan.
A matakin nan kuna ganin ana iya yin sulhun a irin wannan lokaci ko ya kake gani a wannan yanayin da ake
Ai kaga sulhu kala daban-daban ne. Idan za su zo tsakaninsu da Allah kuma su yi shi tsakaninsu da Allah ba tare da yaudara ba irin wadda suka saba yi wasu daga cikinsu.
Kamar kai an yaudara lokacin ka kenan?
A lokaci na an yaudara. Wasu za su ce sun yi sulhu, amma kuma daga baya, misali zai ma mutum zai to ya ce ok, shi daga dajin Tsafe ya sulhu bai taɓa kowa Tsafe, amma zai koma Sokoto ya je abin da ba shi ba ne. So idan za a zo a yi sulhu na tsakani da Allah wanda za su tabbatar da cewa ba su taɓa kowa, kuma a yi alkawulla da cewa su in wani ya taɓa wani su su ɗauki mataki, to wannan shine na gaskiya. Amma duk wanda za a towa a ci, to kuma dole ko da za a yi, to dole sai su da gwamnoni da gwamnatin tarayya an haɗu an yarda, babu munahuci, babu yaudara, an zo an yi wannan, to shine za a iya a ci nasara a kai. Ko dai mu iya baki mu ko mu san yadda muke magana, sannan kuma mu yi duk abin da zai kawo zama lafiya a Najeriya. Sannan na biyu kuma magana su 'Yan bindigan nan a dibi abun sosai, domin abu ne wanda yanzu mutane da yawa suna cikin wanga al'amari. Misali, kaga akwai masu sai da mai suna cikin, masu likitoci, masu sai da magunguna, masu so duk abubuwan da ni yaƙi da su a lokaci na kenan. Na kawo wasu special force daga Abuja, sun kai man wata 4 a cikin Gusau, an kai ta fito da informer da waɗanda ke sayan masu da makamai, da waɗanda ke sayan masu da ƙwayoyi, da waɗanda ke sayan musu abinci ma, don mun ta kama su a wannan lokaci. Saboda haka abu ne wanda dole gwamna ya tashi ya rufe komi, ya bar komi, ya huskanci abun ta basira ta yadda zai tabbatar da cewa ya kare rayuwar 'yan jihar shi, ba wata magana ta cewa ko aza laihi ga wannan da wancan. Wannan duk ba zai fidda mu ba. Idan aka to ana magana cewa wane ke da laihi wannan, to aikin ma ba za a yi shi ba kenan. So magana ce ta a dibi al'ummar waɗanda abun ke shafa, waɗanda ke karkara, waɗanda ake kashewa, waɗanda ba su da wani gata sai Allah, sai ita gwamnatin suka dogara da ita ta jiha. So haka idan aka dibe su, mutum ya dibe su, ya tausaya musu da halin da suke ciki da kuma irin ƙoƙarin da suka yi na zaɓe mutum ya zama gwamna ko ɗan majalisa ko wani abu mukami, to dole mutum ya tausaya, domin duk wani shugaba zai so iyalin shi su shiga cikin wannan halin da al'umma suke shiga ciki. Don haka dole ne mu shugabanni mu yi hattara ga yadda muke maganganu da kuma yadda ake yada. Fatanmu shine jihar Zamfara ta samu cikakken tsaro, al'umma su samu tsaro, su samu zaman lafiya. Kuma koyaushe addu'a mu ita ce Allah ya fitar da mu cikin wannan fitinar, Allah ya kawo mana sauƙi da kuma ƙarshen wannan babban matsalar ta rashin tsaro da ke addaba jihar Zamfara. Duk ɗan Zamfara mai son Zamfara ba fatar da ta wuce illa na addu'a na wannan matsaloli na rashin tsaro, Allah ya kawar da su, kuma Allah ya kama al'ummar jihar Zamfara mafita.